Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo. Kashi na 41 na marubuciya Rahama Kabir. Aminu kuwa tun da ya tabbatar da an ɗaura auren Samiha da wani ya kulle kansa a ɗaki. Da yake weekend ne ba aiki, ya ci kukansa ya gode wa Allah. Daga bisani ya mata addu'ar fatan alkhairi. Ya san ya rasa ta har abada. Dan abu ne mai matuƙar wahala ta fito daga gidan mijinta. Saboda yadda ya santa da iya kula da miji. Haka ya yi ni yana ta tunanin rayuwarsa ta baya. Ko yaransa a ranar sun san babansu yana cikin damuwa, shi yasa ba su takura shi ba da yake ba su san mamansu ta yi aure ba. Baba ce kawai ta sani, ita ce ma ta dinga kwantarwa da Aminu hankali. Wajen misalin ƙarfe 9 na dare yana zaune yana kallon TV. Rabin tunaninsa yana ga Najuwa duk da duk rana ba su yi waya ba, wanda in bai kira ta ba za ta kira shi. Sai ya bayar ko ƙila wani uzurin ne ya riƙe ta. Yana cikin tunanin ya kira ta sai wayarsa ta soma kuka. Ya duba ya ga baƙuwar namba ne. Kamar ba zai ɗaga ba sai ya ɗauka ya kara a kunnen shi yana sallama. Daga ɓangaren kuma Nafisa ta amsa cike da nutsuwa ta gaishe shi. Ya amsa yana tambayar wace ce. Sai da ta gyara kwanciyarta ta daidaita nutsuwarta kafin ta amsa da cewa, "Sunana Nafisa Sabo Mai Kanti. Na siyi waya ce second hand a hannun wani mai siyar da waya, sai na tsinci namba ɗinka a cikin wayar. Dalilin da ya saka na kira ka saboda sunanka da ya kasance sunan fiyayyen halitta, kuma duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar burge ni. Allah ya sa ban takura ka ba." Ta ƙare maganar tana jan numfashi. Aminu kuwa yadda ta jero masa bayani ta kuma sako fiyayyen halitta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai hakan ya yi matuƙar ƙayatar da shi. Ya ƙara riƙe wayar yana cewa, "Masha Allah, kuma baki takura ni ba, sai dai na yi mamakin ƙarfin halinki na kiran wanda baki sani ba." Ta ce, "Haka ne, amma na tabbatar Aminin ba mai cutarwa ba ne domin suna linzami ne." Ya ce, "Gaskiya ne, ina godiya. Na yaba halina duk da baki waye ni ba. Na gode." Ta ce, "Ni ce da godiya da ka saurare ni, amma in ba damuwa zan iya ci gaba da kiran ka muna gaisawa saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Aminu ya ja dogon numfashi sannan ya ce, "Tunda kika ce manzon Allah ai kin gama magana, kuma masoyina ne da babu tamkarsa a duk duniya. Ina kuma son mu'amala da duk wanda yake ƙaunar Rasulullah." Ta ce, "Na gode sosai, a gaida iyalin. Zan bar ka haka kar na cika ka da surutu. Idan kana yin WhatsApp chat za mu riƙa gaisawa ta can dan ba kowa nake amsawa ba." Ya ce, "Ayya, ni chat bai dame ni ba, amma gaisawan ma ba damuwa, na gode." Ta ce ita ma ta gode, sai da safe yaya Aminullah. Ba ta jira amsar ba ta kashe wayar tana sakin murmushin farin ciki. Shi ma Aminu tsintar kansa yayi yana yin murmushi don sosai ya ji ta rage masa damuwar da yake ciki saboda tsara zancenta. Tunatar da shi da ta yi akan soyayyar manzon Allah sai nan take ya soma yi mishi salati saboda ya san yin salati ga Annabi waraka ne daga damuwa, mafita ce daga ruɗani, sannan kuma samar da farin ciki da nutsuwar ruhi ne. Aminu a daren sai da ya raya shi da sallolin nafila ya mayar da lamarinsa ga Allah kafin daga bisani ya samu barci mai daɗi sosai. Haka ya waye gari wasai ba tare da sauran damuwa ba. Hakika ya ƙara tabbatar da duk wanda ya bar Allah to shi ma sai ya bar shi. Da tun farko ya mayar da lamarinsa ga Allah to ba zai tsinci kanshi a damuwa da auren Samiha ba. Bayan ya kammala karyawa sai ya tuna da Najuwa, hakan ya sa shi kiranta. Wayar ta tsinke ba ta ɗauka ba, a kira na biyu ne ta ɗauka. Bayan sun gaisa yake tambayar ta lafiyarta. Ta ce tana fama da ciwon kai ne, shi ya sa ma jiya ba ta kira ba.
Ya yi mata fatan samun lafiya, kana suka ɗan taɓa hira, daga bisani suka yi sallama akan zai ƙara kira anjima ya ji a jikin nata. Yana ƙoƙarin miƙewa saƙo ya shigo wayarsa, ya duba ya ga lambar jiya ce da ko saving bai yi ba. Ya duba saƙon, tana cewa, "Barka da safiya mai babban suna, fatan ka tashi lafiya, ya kwanan iyali. Na duba ka WhatsApp sai na ga ba kawo ba, shi yasa na gaishe ka ta nan, kai ni lafiya." Guntun murmushi yana cewa a fili, "Allah mai mutane, kowa da irin halinsa da tunanin shi. Ita Najuwa da zan aura bata damu da saƙo ba, haka amma ga wata ta damu da ni." Ya kuma sakin murmushi kana ya miƙe ya wuce zuwa bedroom don ya yi wanka ya fita zuwa wajen wani likita da aka haɗa shi da shi domin tattauna matsalarsa. Al'amarin Nafisa kuwa, tunda ta bar gidansu Najuwa take tunanin yadda za ta kira Aminu. Har ta isa gida tana tunani, da yake ba wani aiki za ta yi ba, sai ta kwanta a gado ta hau Facebook tana duba abubuwan da mutane suka ɗaura. A nan ne ta ci karo da wani bidiyo na wani malami da yake magana a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi bayani sosai a kai. Wannan ne ya ba ta damar yin tunanin hanyar da za ta ɓullo wa Aminu, kuma cikin ikon Allah ta yi nasara har ya ɗauki wayarta kuma ya saurare ta. Wato ta ci arzikin manzon tsira, kuma ga dukkan alamu za ta cimma nasara tunda ta kula Aminu yana da sauƙin kai. Ko da gari ya waye ta duba sha WhatsApp bai hau ba, sai ta yi masa saƙo duk da ba ta saka a ranta zai mata reply ba. Ta ɗan tsaya kaɗan, bayan ta tura ta ji shiru, sai kawai ta kunna data ta ci gaba da sabgoginta. Ba jimawa Najuwa ta kira ta take sanar da ita abin da Shamsu ya yi mata jiya. Nafisa kamar za ta kwashe da dariya don ba ƙaramin daɗi ta ji ba, dama sai da ta yi addu'a a kan Allah ya ba kada Allah ya ba ta nasara don ta fara gajiya da son zuciya irin na Najuwa. Sai ta ce cikin kulawa, "Gaskiya ban ji miki daɗin haka ba, yanzu ya sa kin ji kunya, amma ni shawarar da zan baki, ki daure ki je har gidan Samiya ki bata haƙuri, na san za ta yi wa Ikram magana ta yafe miki, kin ga sai ku koma zumuncinku ba tare da wani tangarɗa ba." Najuwa ta ce, "Allah ya kyauta, na je na sauke kaina a gaban Samiya, ai ni da su mun raba jiha, kowa tashi ta fishe shi. Dama an gaya miki in na auri Aminu zan yarda mu yi hulɗa da su ne? Ni fa wallahi ba ni ba su, kuma Shamsu ya ci bashi, sai na yi masa mummunar taban da ba zai manta da ni ba, da ni yake wasa." Daɗi na da ki Najuwa riƙo ba ki da yafiya, kuma fa ke ce mai laifin, amma sai ki yi kicin kicin ki aza wa mutum. Kawai ki bar komai ya wuce ki fuskanci aurenki tunda ya kusa. Najuwa ta ce, Nafisa na ga kin fara saduda kina bin bayan su Samiya, ko dai da wata a ƙasa ne ban sani ba." Nafisa ta ce, "Haba Najuwa, duk abin da nake faɗa miki domin ci gaban ki ne, kuma kin san ke tawa ce, ba zan taɓa juya miki baya ba. Ki yi tunani da kyau, ba ki da kuɗi ko ƙarfin da za ki tunkari Shamsu, ki rama abin da ya miki. Don wallahi idan kika dage sai kin rama, to kwaɓar ki fa gaba ɗaya ita ce za ta yi ruwa. Kuma ina mai tabbatar miki da za ki saka kanki a matsala. Suna da mulki da kuɗi, ke kuma ba ki da komai tunda ba ki auri Aminu ba, balle ki tutiya da shi." Najuwa ta sauke ajiyar zuciya domin duk maganar Nafisa gaskiya ce. Hakan ya sa ta karaya take ta ce cikin sanyin jiki, "Shikenan, na bar komai ya wuce, amma yaushe za mu haɗu mu fara shirin bikina tunda lokaci ya fara matsowa, zan mayar da hankali a kan hakan." Nafisa ta ce, "Yauwa ko ke fa, ki bari sati mai zuwa mu huta sosai, lokacin sai mu haɗu mu yi maganar. Sannan ya batun zuwa gurin malamin da na baki shawara?" "Sai kin zo mu yi maganar," cewar Najuwa, da haka suka yi sallama. Haka Najuwa ta kama kumbiya kumbiyarta, ba ta bari Inna ta gane komai ba, don dagewa ta yi ba ta da lafiya shi yasa ba ta je gidan amare ba, saboda Inna ta matsa lallai sai ta je, amma ganin ba lafiya ce da ita ba ya sa ta rabu da ita, kuma yadda ma ta ga ba ta fita fita ko ina ba ya sa ta yarda da rashin lafiyar nata har tana saka Sadiq yana siyo mata magunguna. Samiya kuwa satinsu ɗaya da amarci Ibrahim ya koma Abuja, a cewarsa sati na sama zai zo ya tafi da ita. To tun da ya tafi ta tare a sashen Hajiya, barci ne kaɗai ke mayar da ita ɓangarenta. Ba ƙaramin daɗi Hajiya ta ji ba saboda yadda Samiya ta mayar da ita mahaifiyarta. In dai tana sashen ba ta bari ko ta kau da ko tsinke, ita ce take komai. Hatta abinci ita take dafa musu, ba ta bari masu aiki su girka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shaƙu sosai da Hajiya tun tana kunyarta har ta ware suke shan hirarsu. Ikram ma ta zo a kwanakin ya kai sau uku, Shamsu ne ke kawo ta, ya tafi aiki sai dare yake zuwa ya ɗauke ta. Kairi ita ma tana jin labarin yadda Samiya ke yini a gidan Hajiya, hakan ya sa ita ma ko da yaushe tana hanya da ita ake komai. Yanzu ne suka san sun samu surukai, saɓanin Nabila da take nuna musu ko in kula. Ba ta damu da su ba balle su saba su saki jiki da juna. Lokacin da Ibrahim zai tafi ne ya ɗauki Samiha ya kai ta gidan Nabila. Bata wani saki fuska ba sai wani fuska take a dole ga uwar gida. Sai duk yadda ta yi zaton kanin amarya ta fi ƙarfin tunaninta. Domin ta ganta babu raini, matar fita unguwa, ga kyau ga diri don har ta fi ta cikar halitta. Ganin ba ta amshe su yadda ya kamata ba, ba su jima ba suka bar gidan. Shi dama Ibrahim ya haɗa su ne don su saba. Ko da baya nan Samiya za ta iya zuwa mata su yi zumunci. Amma ga yadda ta nuna ba ta yi marhaban da hakan ba, shi ya sa Samiya ba ta ƙara bi ta kanta ba, ta tsaya iya gidan Hajiya kawai. Ranar Juma'a ya kama kwana 13 da auren su, ranar ne suka shirya zuwa gidan Umma su yi mata yini. Don washe gari Ibrahim zai zo Lahadi kuma su wuce Abuja. Atamfa Samiya ta saka green mai kyau, ɗinkin riga da siket. Sai ta saka hijabi, ba ta ɗaura ɗankwali ba, ta ninke ta saka a jaka. A ranar ta fara fita a sabuwar motarta, kafin ta wuce sai da ta biya sashen Hajiya ta yi mata sallama, kana ta fito ta wuce gidan Ikram ta ɗauke ta a mota don dama haka suka shirya. Kuma Ikram ba ta iya tuƙi ba tukunna dai, sai an koya mata. Ita ma Ikram atamfa ta sha pink, ta yi kyau masha Allah. Dukansu sun yi kumari ga hasken hutu da ya fara ratsa su. Duk da Ikram baƙa ce amma ta yi haske kaɗan kuma ta murje sosai. Haka suka wuce gidan Umma suna hira tsakaninsu wanda duk rabi na kewar gida ne da suka yi. Dama kuma Umma ta san da zuwan su, don haka ta rangaɗa musu waina da miya da kuma lafiyayyen farfesun naman rago wanda ya ji kayan haɗi. Ko da suka isa sun samu ta gama komai, su take jira. Zaidu da Anwar sun tafi masallacin Juma'a, ita kaɗai suka samu. Su ma sai da suka gabatar da sallah kafin suka zauna a falo suka ƙara gaishe ta, sannan suka shiga hirar yaushe rabo. Umma ta ji daɗi matuƙa da ganin yaranta cikin kyakkyawar kamala. Hakan ya sa ta ƙara samun nutsuwar ruhi da kuma godiya ga Allah da ya nuna mata wannan lokaci da kuma ni'imomin da ya yi musu. Su Zaidu da suka dawo nan cafta ta ƙaru suka shiga hira sosai cike da farin ciki da annashuwa. Bayan sun gama ciye-ciyensu ne suka fito tsakar gida kan babbar tabarmar da suka saba zama suka ci gaba da hira. A cikin hirar ne Zaidu ya sako zancen yaran Samiha. Yaran Samiha yana cewa, "Yanzu Samiha gashi za ki koma Abuja, kin ga kin ƙara kusa da su Amra da Aminu. Shi da Aminu mai mutunci ne, da ya baki su su zauna a gunki in sun yi hutun makaranta su je masa." Tab, kai ma ka san ba mai yiwuwa ba ne yadda Aminu ya ɗauka da zafi. Tun rabuwarsu ƙiri-ƙiri ya ƙi kawo su, balle ya iya ban mata su. Kawai dai dole za ta nemi inda suke, tana zuwa ganin su ko ya kawo su suna yi mata yini, cewar Ikram. Umma ta ce, "Gaskiya ba zai yi ba da yaran nan ba, ni ma na fi yarda da su riƙa zuwa gaishe ta su tafi don kar a takura wa Ibrahim ko?" Samiya ta yi guntun murmushi tana cewa, Ni Allah ya saka mini dangana a kan yaran. In ya so ya kawo su, in ma ya ce ba zai bada ba ya riƙe abinsa. Dole in sun girma za su nemi inda nake. Haka suka ci gaba da hira, nan Umma ta sako zancen bikin Najuwa tana cewa bikin Najuwa saura wata ɗaya da sati guda yau. Samiya, za ki samu damar zuwa kuwa? Ta ce haba Umma, ai dole na zo saboda inna ba abin yadawa ba ce. Anko ne ma ba mu yi ba. Zan bar wa yaya Zaidu kuɗi ya saya mana. Anwar ya kai mana wajen telanmu. Zan yi waya da shi. In an ɗinka sai a kawo, Umma ki aje mana. Biki saura kwana 2, zan zo insha Allah har sai an gama. Ai kwa kin kyauta ke Ikram, tun da kina gari duk abin da ya taso in ya kama ki zo, zan kira ki a yi komai da ke. Ina so ku shiga cikin dangi sosai a dama zumuncin da ku. Ni Umma wallahi banda Najuwa ta ci darajar inna da babu abin da zai kawo ni bikinta. Umma ta kalle ta ta ce me kuma Najuwan ta yi miki, dan na san da walakin goro a miya. San ba kwa shiri shiri kamar annabi da kafiri haka kuke. Cewar Zaidu. Ikram za ta yi magana Samiya ta kwaɓe ta. Amma na ce ba na son zancen nan Ikram. Magana ta wuce. Me amfanin taso da ita? Ikram, faɗa mana me ta yi, don na kula sam Samiya ba ta so ana faɗar laifin Najuwa. Cewar Zaidu. Ikram tsalan ta miƙe daga gefen Samiya ta tsallaka gefen Umma da yaya Zaidu. Ta zauna tsakiya don kar Samiya ta kai mata hannu. Nan ta shiga ba su labarin duk abin da ya faru lokacin biki. Umma Salati ta riƙa yi tana tafa hannu sosai, suka yi mamakin Najuwa. Zaidu ya ‘yar dariya yana cewa sai dai in ba Najuwa ba, wallahi za ta aikata fiye da haka. Na karanci yarinyar nan kamar yunwa cikina. Tana mugun son abin duniya da hangen na sama da ita. Kun ga kuwa daga haka sai hasada da ƙyashi ya samu gurbi a zuciyarta. Allah ya kyauta. Sai yanzu na ƙara gode wa Allah da ya raba ni da ita. Don wallahi ba zan jure wannan halin nata na son rai ba, ta je can ta yi wa wani. Wallahi yaya ni ma ta bani mamaki. Ai ka ga da kunya ta zo inda muke. Har yau bata san kalar ɗakunanmu ba don bata zo ba. Cewar Ikram. Zaidu ya ce cikin taɓa baki, ta ya za ta zo ta tafka abin kunya? Ai wallahi Najuwa sai dai ta ci darajar inna a ji mata biki. Amma da dan halinta ne kare ba za ta gani ba. Allah ya kyauta ya shirye ta, ni wallahi lamarin ya fara bani tsoro. Cewar Umma. Samiya ta ce ai sai dai addu'a, don kuwa inda ta yi nadamar abin da ta yi da ta tako kafarta ta zo gidajenmu ta ba mu haƙuri. Ke kuma Ikram kin kyauta da kika fasa maganar, sai dai don Allah mu bar shi a tsakaninmu kar wanda ya nuna mata. Dama wa yake da lokacin ta, darajar inna dai za ta ci. Allah ya sa ta zauna a auren da za ta yi, don wannan baƙin halin gare ta zai iya kashe mata aure. Umma ta ce Zaidu ba na son haka, don fata na gari lamiri ne. Duk lalacewar ta jinin mu ce, fatan shiriya kawai za mu yi mata. Cewar Umma haka suka ci gaba da hira har aka kira sallar la'asar suka tashi, kowa ya je ya gabatar da sallah. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bissalam.